Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da masana ke ci gaba da kokawa kan satar ɗanyen mai a Najeriya, talakawa sun ce muddin bata sauya zani game da irin tukin tsayen da shugabanni ke musu ba, to fa akwai yiwuwar aje gabar da za a sanya bakin ba'auzini ya yi tawaye. Shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa, ya ce yaro ka daina murna wai karanka ya kama zaki. Zancen shari'ar da ake fafatawa tsakaninsa da jam'iyyar APC gaban kotunan zaɓe ba za ta sauya gaskiyar cewa su ne masu jama'a ba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta zartar da hukuncin dakatarwa ga shugaban karamar hukumar Gwale Honorable Khalid Ishaq Iso har tsawon watanni 3 bisa zarginsa da laifin cefanar da wasu filayen gwamnati ba bisa ka'ida ba. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji Janar Abdulsalami Abubakar ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara ƙaimi wajen kawo sauyi mai ma'ana a cikin wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne lokacin wata ziyarar ban girma da sabon ministan yaɗa labarai na gwamnatin tarayya Muhammad Idris ya kai masa, shi da takwaransa Janar Babangida Amin na jihar Naija ƙarshen makon jiya. Inda Abdulsalami ya ƙara da cewa mutanen ƙasa a yanzu suna da tsammani na samun warwarewar matsalolin da suka yi musu da baibayi cikin gaggawa. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar ta yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ta tarayya Suleiman Haruna ta rawaito Janar Abdulsalami na fayyace zahirin halin da ƙasar nan ke ciki na yadda gwamnati ta gaji mulki a cikin yanayi mai matuƙar wahala na matsaloli da dama ga kuma matsin tattalin arziki wadda ya ƙara ta'azzara lamura tun bayan janye tallafin man fetur. Majiyar Alfijir ta rawaito tsohon shugaban ƙasar na tabbatar da cewa aikin kare gwamnati da tallata manufofinta a irin wannan yanayi abu ne mai matuƙar wahala, wanda kuma dole zai zo da ƙalubale mai girma. A don haka ya ce sakonsa na musamman ga gwamnati shine ta haɗa kai da dukkanin mukarrabai wato ministoci domin shawo kan waɗannan matsaloli da suka yi wa ƙasar da baibayi. Tabbaci akan ire-iren waɗannan matsaloli da suka hana ruwa gudu, a kullum dai akan ji ƙorafe-ƙorafe daga al'ummar ƙasa kan yadda suke fatan a warware su domin su rayu cikin salama. Wanda ko a yau cikin dattawan siyasar Kano akwai Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa, wanda ke cewa duka yau duka gobe fa shine ke sa bakin ba'auzini tawaye. Don haka ya kyautu shugabanni da dukkanin masu ruwa da tsaki su farga tun kafin yaƙin ya ci su zuwa ga matakin da ba za su iya kare kawunansu ba ko kuma ba za su iya samun damar guduwa ko ina ba.
Ni kuka kai tagumi, duk wannan al'amura ya nuna cewa to alamar gaza ta Bola Tinubu ta tabbata. Domin idan har Bola Tinubu yana ganin akwai kurakurai wanda Buhari wanda zai saita ƙasar nan bisa tafarkin nasara, talakawa su samu kyakkyawan rayuwa kamar yadda suka ba da kulliyar imaninsu da ƙuri'o'insu akan Buhari, haka ma suka zo suka kamanta. Musamman ka dubi Kano, duk Najeriya ba inda APC ta samu ƙuri'a irin jihar Kano, amma ga Bola Tinubu kawai abin da yake so sentiment ɗin zuciyarsa Allah kaɗai ne sani, amma gashi ya fara fita sare, bai da ajanda, bai da komai, kawai saboda Obasanjo ya yi shugaban ƙasa, Abiola ya zo zai shugabancin ƙasa, ya samu bai samu ba, shi kuma ya ɗau gabaran ta ya burge Yaraba, sai ya burge abokansa, sai ya burge Afirka akan cewa shi ma ya kai hiran da zai zama shugaban ƙasa. To ya Allah ya bashi, ashe bai da wata ajanda.
To amma duk wannan mukaman da kake gani yana bawa 'yan arewa musamman daga nan jihar Kano ɗin bai isa ba sai an yi ƙorafi.
Ai kan jirgi shine tafiya, in ka cika fasinja a taragwai ai aikin banza ne, in jirgi ya tsaya duk wannan sauka ne. Abin da nake so yanzu, kaga ba mu da kuɗi, ƙasar ba ta da kuɗi, amma ya tatsi kuɗi, ya san waɗanda suka ɓoye kuɗi, ya san wanda suka tara abinci, ga wanda suka ɓoye abinci, ya san wanda suka ƙara farashi kan farashi wanda zai shafi talaka ya zamanto talaka ya rasa har yadda zai yi. Amma Bola Tinubu bai taɓa cewa ba ko yanzu dan ma hilata kaga wai ƙasar waje ya tafi World Trade Center, wai shi za a ba wanda zai buga ƙararrawa ta ƙarshen kasuwancin da za wannan aka zaɓe shi. Abin da aka zaɓe shi, ba tsaro, ba abinci, ba rayuwa, ba ilimi, ba tattalin arzikin ƙasa, babu tausayin al'umma, babu jin kai. Yan majalisa ta kansa suke yi.
Ba ta al'umma suke ba, gwamnoni ta kansu suke, ba ta al'umma suke ba.
Shugaba, duk wannan abubuwan da kake lissafawa, ina mafita?
Abin mafita shine yanzu abin da ya kamata yi a kwance rigiza, a sake shiri. Bola Tinubu ya dawo ya dubi al'ummar da suke Najeriya. Kuka ɗaya ake ba wa canji. Na farko, a buɗe boda abinci ya shigo. Na biyu, a yi abinci gida-gida, a yi tallafi gida-gida. Idan ba haka ba, polio ma da ake ba zai zama mai amfani ba, kidaya ma da ake ba za ta mai amfani ba. Saboda haka lalle haka shine mafita.
Dattijo Kabiru Shugaba Kofar Na Isa, ɗan siyasa a jihar Kano. Amma a kwanakin nan, kamar yadda bayanai suka nuna daga binciken da kwamitin wucin gadi na majalisar tarayya ya fara bankaɗowa bayan kafa shi domin binciko yadda ake satar ɗanyen mai da kuma zirarewar kuɗaɗen haraji da ƙasar ke samu a fannin man fetur da iskar gas kenan. An gano cewa wannan kusan shine silar jefa ƙasar a cikin ƙangin talauci. Ko a shirinmu da ya gabata an ji shugaban kwamitin Kabiru Alhassan Rurum yana tabbatar da cewa girman matsalar ta wuce duk yadda ake tsammani, musamman idan aka yi la'akari da yawan kuɗaɗen da ake salwantarwa a wannan fanni kowace rana. Ga kuma waɗanda suke son bayar da gudunmawa domin daƙile satar man, amma kuma su ma an yi watsi da ƙoƙarinsu saboda kurum wasu tsirari da aka ba wa dama suna rayuwa da zuƙar jinin talaka ba tare da hisabi ba. Kamar yadda Honorable ya gaya mana a jiya cewa har wanda ya kirkiri na'urar da za ta ringa sanar da dukkanin masu ruwa da tsaki kan tsaron bututun mai idan wata barazana tana tunkaro shi. Cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da sashen Hausa na BBC ya yi da Dr. Ado Abdu wanda ya kirkiri wannan na'ura, shi kansa ya fayyace yadda aka wofantar da ƙoƙarinsa don kurin masu mugunyar ɗabi'ar satar arzikin Najeriya su ci gaba da cin karensu babu babbaka.
Tun 2010 na kera wannan abun, na zo na gwada shi akan pipeline ɗin Najeriya, aka ga inda ake fasa pipeline ake sata mai. To Allah bai sa an yi amfani da shi ba.
Tun wancan lokaci zuwa yanzu, ko akwai wata gwamnati a Najeriya da ta nemi ta yi aiki da wannan fasaha taka?
Wallahi babu sai yanzu. Ba kyau faɗa suna, amma gwamnatin ta shige, na ga shugaban man fetur ɗin wancan gwamnatin ta shige so uku ina ganin sa da wannan abin da Allah ya taimaka na kera, amma Allah bai sa an abin nan ɗina ba. Amma yanzu kaga ikon Allah da kuma asarar da ake ta yawa, a hankali a hankali suka bani wani guri da ake yawan satan man, na gwada abin. Kaga dai yanzu a gaban ka na nuna muku gunda ajiya akwai mutane a gurin suna satar man. A jiya jiyan nan da dare ƙarfe 1 da minti ko 34 ne, in ka duba nan abin yana aiki da satellite ne. To duk wanda ya taba pipeline din za ka samu alert, kuma za ka gani a kwamfutar ka, za ka ga ko suwaye a gurin. Ya rage ruwan gwamnati ko wanda za su yi maganin abin fasa pipeline din su tura su yi maganin abin. To kaji abin da Allah ya taimaka na sa kera, amma ba shakka gwamnati ta shige ta san wannan abin.
Ka yi magana cewa ko a jiya an saci mai. Kawo yanzu ko akwai wani jami'in gwamnati ko kuma wani shugaban kamfani da ya kire ka domin jin ƙarin bayani?
Wallahi ba wanda ya kira ni, kuma masu hakkin pipeline ɗin ke kansu duk sun samu text da alert da kuma computers email na ana wannan fasa pipeline din, amma ba zan faɗa maka sunayensu ba, amma akwai mutane wanda hakkinsu ne na wannan abun. Ni abun da na kira a gani ba ruwana, yanda aka yi maganin abun ba ruwana, ni dai na kira abun da zai nuna muku inda ake muku ta'adi.
Kamar yaya girman wannan lamari yake na sata mai da fasa bututun mai da ake yi a Najeriya?
Kai, ba kyau, Allah ne ya sani kawai, ne ba zan iya quantifying ba. Allah ne ya san irin asarar da ake. A ɗaya daga cikin pipeline da nake aiki, abin da na ƙirga a wannan kilomita 15 da aka ban saka wannan abun, na kawo kayan aikin, na gaya muku shekara 5 aka ƙi barin saka. Ina sakawa muka gano ana auna abun. To wannan kilomita 15 din a kullum ana asarar kusan 10 zuwa kusan 100,000 barrels a rana ana asarar sa ɗanyen mai a kullum. Kwamitin ne ya gayyato ni, sun samu labarin abin da na kera, shi suka gayyato ni. Na ba da bayanai da hotuna da kuma hujjoji da komai da shaida da komai. Amma tun kafin ma a kai wani lokacin an sha man text barazana da raina. So amma na baro Allah, ni dai na kera abin dan a taimaka Najeriya saboda asarar da ake ta yawa. Kuma masu wannan ta'adin satan man ba sa taimakawa ko ƴan uwansu na inda manya, kawai kwashe kuɗin suke yi da sauransu su wani wurin.
Dakta Ado Abdu kenan, masanin kimiyya da fasahar zamani da ya kirkiro na'urar da za ta riƙa shanshano barayin da ke fasa bututun mai a Najeriya. Yanzu abin jira a gani shine yadda aikin kwamitin wucin gadin na majalisar tarayya zai kasance, tare da jin irin rahoton da zai fitar da kuma sanya idanu kan yadda gwamnati za ta aiwatar da waɗannan shawarwari da zai bayar. Amma kafin haka, yanayin da ƙasar ke ciki ya sanya magoya bayan shehin malamin nan Ibrahim Khalil shigowa domin bayyana shawarwarin da jagoransu ke bayarwa ga jama'a a kullum muddin suna son samun mafita kan dukkanin matsalolin da suka zame musu karfan kafa, kamar yadda Hamisu Muhammad Sanka ke shaidawa duniya.
Abin da ya kamace mu yanzu, mu daɗa dagewa da ambatan Allah, zikiri, istighfari. Mai wa Allah zai taimake mu ta sila haka ga shugabanninmu, aikin da suke na gyaran tituna wanda ba su kai sun kawo ba, su zo su yi wanda ya kamata, kamar irin tituna na daɓai haka wanda su zaka ya kamata a yi ga muhalli Nan cunkoso ya yi yawa na datti da yake faman yawa wanda sauro suke damun mutane. Idan Allah ya taimake mu muka ringa ambatan Allah da zikiri kamar yadda Maulan mu Sheikh Malam Ibrahim Khalil yake gaya mana, in dai muna yin wannan abubuwan, to Allah zai taimake mu ya kawo mana sauƙin rayuwar da muke ciki.
Bayan roƙon Allah, ai akwai buƙatar kuma a ɗan tuntuɓi su waɗanda alhakin abin yake a wuyansu.
Eh to, wannan su shugabanni ina ga ana musu magana haka, tunda za su ga kuma sun yi alƙawarruka wanda ya kamata su yi. Kaga idan muna roƙon Allah muna addu'a, sai ga Allah ya karkato da hankalinsu sun zo suna wannan ayyukan da ya kamata.
Baya ga waɗannan ayyuka da na titi da kuma na shara da kake magana, waɗannan abubuwa ne kake ganin akwai buƙatar a roƙi Allah don wato hankalin shugabannin ya juyo kansu su yi?
Mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi wajen taimakon lafiya. Za ka ga sauro, malaria in ta yi yawa, ya kamata a ce idan shugabanninmu za su yi, kaga nan waje yana da kyau a taɓa shi, taimako a tallafa al'umma wadda aka shiga wannan rintsin, a samo da mutane abin da za su rage raɗaɗi raɗaɗi. Ko ba a ce za a baka ₦5,000 ba ko shinkafa kwano 2 ko kwano 3, ba shine ba. Ya za yi sana'a ka a ƙarfafa ma gwiwa a kanta. In baka da ita, a tambaye ka wace sana'a kake so kai wadda ka samu sauƙin wannan tsanani da ake ciki. To in dai suna haka, za ka ga alhamdulillah an samu ci gaba, mutanen mu matasa za su samu experience sosai da sosai na jin yanayin rayuwar da suke ciki. Kamar matashi ya zauna ba sana'a ba abin yi, to abin tausayi ne wannan. Amma Allah ya taimake shi yana ambatan Allah, yana zikiri, istighfari, la hawla wala quwwata illa billah, za a samu sauƙin wannan abubuwa.
Matashi Hamisu Muhammad Sanka kenan, hadimin siyasar gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Wannan kenan. Da hakan ne za mu koma kan batun yadda shari'a take yi wa wasu daɗi, wasu kuma take musu tutsu a kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe, wanda idan ba a manta ba har yanzu ana samun hukunce-hukunce musamman a kujerun majalisun dokoki, lamarin da ana iya cewa mai kuka a yau yana iya zama mai dariya a gobe, tunda shari'ar saɓanin hankali ce kuma wai mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Cikin hukunce-hukuncen da suka ɗauki hankali dai a kwanakin nan har da na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, wanda magoya bayan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ke ta murnar nasara. To amma a wajen mabiya jam'iyyar NNPP da aka ƙwace wannan kujera daga hannunsu irin su A'in Jafar Fage, ba girin girin ba dai ta yi mai kuma da sauran kallo, domin dole za a dawo da bako.
Da bakinka zaka zo kana tsalle kana munna karanka ya kama kura a ina? Ai malakar kare da hanta kura. Ina so in tabbatar maka da cewar kujeran nan ta Kura Madobi Garin Malam ta fi karfinka. Su masu shari'a sun yi daidai kafin sako itar da su na takardar da suke buƙata, sun yanke hukunci, kuma yanzu takarda tana nan. Shi yasa ka shiga daki ka kwana kake kuka, wai wani tsautsayi ne yasa aka ga wannan takarda? Ƙwaryar da ta je sai ta zo. Masu turanci ake buƙata a tarayyar Najeriya.
Ma an riga fa an zartar da wannan hukunci.
Ai akwai appeal, kuma appeal a tattara mata duk abin da ake buƙata, saboda laifi ne na masu kai takarda da suka yi delay. Ba laifi
aka gaza bayar da shaidun.
Ina so in aike maka da sako, Musa, ka ce wai kai daidai kake da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance. A'in Jafar tafi ƙarfin ka, ba mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma da kake yaban mai girma gwamna da deputinsa, kwangila ce dai kake yan roƙe-roƙe, kana an san yanzu ba ku da gwamnati, kuma kana cewa gwamnan Mutulaye bai tsinana muku komai ba, saboda haka a taimake ka ko yan kwangila ta sirri a baka, an hana ka yan kwangila sirrin. Kakka ƙara yaban mai girma Abba, kakka ƙara yaban mai girma kwamar.
Amma ba kya ganin za a iya ce tare aka gansu da Kwankwason nan ne?
Ƴaƴan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne na halak, shi kuma da aka goya shi a gidan yanda aka goya sa aka goya shi. Shi fa daga kawo amarya iji daɗin miyan magi i zauna, Allah ya ji kan maji daɗi ya goya shi da ke butulun ya ci, sai ya ga ba wanda zai ci mutunci sai ƴaƴan gidan. Saboda haka ka yabi Kwankwaso ka ci abinci, ka zagi Kwankwaso ka ci abinci. Musa, idan ka shirya mun shirya.
A yayin da Hajiya Ayin Jafaru Fage ta NNPP ke wannan batu, shi kuwa Rabi'u Basardaune daga Kumbotso, leƙowaye yana jajanta wa mabiya Kwankwasiyar da ke wannan yanki, bisa yadda ta leƙo ta koma a kujerar wakilcin yankinsu na majalisar tarayya da dama a cewarsa ba su take wakilta ba.
Na ji shi mai girma tsohon dan majalisa wanda kotu ta sauke, Honorable Dan Kawo, a jiya yana godiya. Abin da muka daɗe muke gaya wa karamar hukumar Kumbotso a kansa, shi ya zo ya tabbatar da shi. Na ji shi yana godiya ga jagora.
Jam'iyyar masu jan kai, Madugu Rabiu Musa Kwankwaso. A ƙarshe ya ce musamman Honorable Kabiru Alhassan Riran, wanda wannan abin muka daɗe muke gaya wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso cewa ƙaramar hukumar Kumbotso ba ta gaban mutumin nan tun kafin a zo a ce ya ci zaɓe. Bayan an sanar da ya ci zaɓe, duka waɗanda suke taimaka masa ta ɓangarori daban-daban ya zo ya ɗebo 'yan ƙaramar hukumar Rano, ba 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso ba, wanda a zargin da muke ma ya ɗebo 'yan ƙaramar hukumar Rano da yawa, ya zo ya zuba su sun yi zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ya sa mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso ba sa gabansa. Kuma daɗin jajantawa, abin haushi, abin bakin ciki, sai gashi wai masu jajayen kan da suke tare da shi sun je sun samu jagoran jam'iyyar tasu Dan Yare Ya Kasai, wanda hatta kai ga farfasa masa mota, wanda mu ba mu ji daɗin wannan abun ba. An cutar da ƙaramar hukumar Kumbotso, an cutar da masu jajayen kai, domin su suka cuci kansu da kansu. Dan Yare Ya Kasai, ina tabbatar maka cewa mutumin kirki ne, ingantaccen mutum, amma sun kasa gamsuwa da jagorancinsa. Da wannan nake cewa ina roƙon mai girma Honorable Munir Babba Dan Agundi, dan Allah ka samu wancan mutumin ka jinjina masa, ka samu wannan mutumin ka ɗauki wani abu ka bashi ba tare da ya ɗauka ƙara ba, domin ita wannan alƙaliyan ina tabbatar maka cewa ta yi adalcin da ni ban taɓa ganin alƙalin da ya taɓa yin adalci kamar sa ba, domin ko ba komai wata 6 kacal ta ce za ta ɗaure shi. Idan har ya ɗauka ƙara, na yi imanin constitution ɗin Najeriya sai ya ɗaure shi shekara 25.
Na'am, to ba zai tafi ya nemi haƙƙinsa a gaba kuma dan ya gode wa Allah? Ai dama koyarwa ce ta addini, idan abu ya same ka ko na daɗi ko na rashin daɗi ka gode.
In dai za a yi amfani da cikakken kundin tsarin mulki wanda ya nuna cewa duk wanda ya fojire akan takardar karatu sai ka ɗaure shi shekara 25, ita ta kalle shi, ta tausaya masa, ta jinjina masa, ta zo ta dawo da wannan ɗaurin ya zama wata 6 cikin adalcin hukuncinta. Ina tabbatar maka cewa matuƙar bai da bai ɗauka ƙara, wannan hukuncin na shekara 25 sai ya tabbata a kansa.
Rabi'u Basardaune kenan, ɗan siyasa a Kano. Duk wannan kace na ce dai da alama ya fara ɗaukar hankalin su kansu shugabanni, domin a cikin wata tattaunawa da aka yi da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Hashimu Suleiman Dungurawa, mun ji yana cewa ita siyasa ai yawan mutane shine kasuwa, ba wai tarin rumfuna ba, don haka in dai za a sake gurzawa, inda nasarar ta kubuce musu ma za ta sake dawowa gare su.
To muna gode wa Allah ala kulli halin da wancan da muka samu nasara dama haka ya kasance, domin ƙuri'u ne na mutanen jihar Kano suka jefa. Saboda haka muna sa ran dama mun ci zaɓe, alhamdulillah. Su ma wanda aka ce din ba a ci ba, to kusan ya zo da mutane saɓani, domin su al'ummar jihar Kano sun zaɓi mutane da kyakkyawan niyya. To amma wani technical issue wanda yake kamar da son zuciya, mutane sun kasa gane ma me ake nufi da shi. Amma dai duk da an ce wai ana sa rai an karɓa za a ba wasu opposition, to mu from our side a jam'iyyar NNPP muna ganin ba abu ne da ya zo mana da sauƙi ba, ko ba mu yarda da shi ba, kuma za mu ɗauka ƙara, domin alhamdulillah ma Allah ya sa irin wannan abun ya faru a appeal court wanda ya shafi mai girma shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Alhaji Kashin Shatima, kuma duk yana da layi da irin wannan. Amma kotunan wa'ancan da suka fi wa'annan ƙwarewa da girma suka ce wannan abu ne da ya shafi jam'iyya. Idan jam'iyya ta kawo, kowa ma ta kawo, magana wani kati ko magana wani zurfin karatu ko magana wani abu, abun da ya shafi jam'iyya ne. So ba ya kai ga zo a ce za a ce an soke mutum kujera ba. For that purpose suka tsallakar da su, ko ba wanda ya ce bai yadda ba. Amma mutum ce bai yadda ba, magana ce ta yi appeal. Amma mu a matakin mu da aka ce mana wannan abun na musamman na Kura Garin Malam ɗin nan ya zo mana da mamaki ƙwarai da gaske, domin ba mu taɓa sa ran haka ba. Bayan da za ka ɗauki mai ƙuri'a 50,000 da wani abu ka aji shi, ka ɗauko mai ƙuri'a 10,000, wannan ko a tatsuniya ba ma ba ta fiye kasancewa ba. Wanda haka za mu yi appeal, kuma muna tabbatar da al'umma wannan yanki da mutanen jihar Kano wannan kujera tana hannun mu, cikin ikon Allah za mu da ita. Shari'ar gwamna ma kamar yadda ka sani, babu yadda za ka ɗauko mai ƙuri'a 100,000 da wani abu ka aje mai miliyan da wani abu. Magana ce ta al'umma, duk magana ce ake ta game of number politics, siyasa muke yi. Lamba ta girma rashin lamba. Idan ka ɗara na a lamba, ina ji ina gani, kuma lambar ma ƙarama ake nema. A 100 ne in ka samu 51 ka gagari mai 49, ba inda zai da kai. Duk inda za a yi mai 51 na gaba da mai 49. Da haka muna gode wa Allah da mutanen jihar Kano suka ba mu ƙuri'a mai ɗuɗai. Su kuma ya kamata su rungumi kaddara kamar ɗan takarar gwamna ya runguma. Shi ya rungumi kaddara, yana yawa mai girma Injiniya Abba Kabir murna. Sai dai kawai wasu 'yan kanzagi da suke ta shirman su a dimokuraɗiyya, ba za ka yanka mutum ka hana shi harba harba ba. Wannan ba ma ganin sa a matsayin wani abu. Muna yi wa Abba Kabir murna na ya zama gwamna cikin ikon Allah. Wannan kotuna za su tabbatar masa da nasararsa insha Allah.
Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Da wannan ne kuma za mu leƙa kasuwar Dawanau da ƙungiyar 'yan riɗi ta gudanar da zaɓen shugabanni, kuma bayan abubuwan da suka faru a yau, Aminu Samba Bacirawa, Samba Mai Allah, ya shigo ɗauke da wasu kalamai masu kama da lashe amai akan ƙalubalantar tsohon shugabansu da ya yi a baya game da salon mulki da kuma batun riƙe amanar jama'a.
Sanar da al'ummar kasuwar Dawanau bisa an yi zaɓe lafiya an gama, kuma akwai abubuwa da ya faru tsakanina da Alhaji Jamilu Muhammad Dangogo, tsohon ciyaman wanda zai ke barin gado, bisa abubuwa da suka faru na matsaloli akan zaɓe, wanda kuma na yafe masa, ya yafe mani. Kuma ina kira ga dukkanin masoyana na Dawanau, kowa ya yafe masa, a yi haƙuri. Kuma dukkan wancan maganganu da na je ne su suka ɓata masa rai, yana tunanin ko an ci masa zarafi ne, an ɓata shi. Na haka ina kira ga al'ummar Dawanau a yi haƙuri, duk wanda muka ɓata ma mun yafe, mu ma ya yafe mana, a yi haƙuri.
Wani maganganun ka faɗa a kansa wanda kake neman yafiyarsa?
Mun yi maganganu a kan sikelai da kuɗaɗe na kilinin da kuɗaɗe na kamfaninnika da ake ba da.
An daina ba da kuɗin ne?
A daman mai gidana ne, muna hudda da shi tsawon shekara 2, kawai 'yan matsala ce aka samu. Kuma wannan kalaman mun yi ne saboda siyasa da zaɓe, amma ba da shi muke ba, cin mutuncinsa muke ba. Mai gidana ne, mutumin kirki ne, ya taimake ni, kuma yana da riƙon addini da ziyara da zumunci da alheri. Na haka ina neman yafiya ga dukkanin al'ummar Dawanau, kuma duk masoyana su haɗu kwai da kwarkwata su yafe masa, a ci gaba da mu'amala. Allah ya kawo kasuwar Dawanau alharkoki.
Kasafi kai masa?
A ba kazafi ne masa ba.
To me kai masa?
Ba na tuhumarsa, ba na zarginsa, kuma magana ce ne daman dan zaɓe, amma ina neman yafiya da tuba ga al'umma, dukkanin al'umma da muka ɓata mawa da shi kansa. Allah ya huci zuciya, a yafe wa juna, ci gaba da
Wani zai ce ba za ka yi gwagwarmaya domin ci gaban kasuwar tako ba sai dan kawai abin da za ka ɓata wani.
A ni da ma ai duk wanda ya san na da wani dan gwagwarmaya ne da harkokin rayuwa, amma ba na cin mutunci, ba na ɓata wani. Na haka Allah ya yafe mana, shi ma muna neman yafiya gare shi. Mutumin kirki ne, mai mu'amala, mai kyauta, kuma Allah ya sa ya gama mulkin sa lafiya.
Aminu Samba Bacarawa kenan, lakabin Samba Mai Allah, daga ƙungiyar 'yan riɗi ta kasuwar Dawanau a jihar Kano. To amma ya kamata mu yi wa mai sauraro waiwaye da akan ce adon tafiya kan matsalar da ta janyo tarkatarkar da aka ce har sai da aka kama na kamawa aka kulle saboda faɗar gaskiya da yaƙin kwatar 'yanci game da yadda shugabancin kasuwar ta Dawanau ke tafiya a ɓangaren 'yan riɗi. Babu rami ma tun farko, me ya kawo maganar hankali da rami? Daga faɗar gaskiya sai cibi ya zama ƙari, ko kuwa dai mulkin mallaka shi ke sanyawa a riƙa yi wa jama'a hukunci kwatankwacin irin na yankan kunkurin bala? Idan kuma babu gaskiya a ƙorafin jama'a, me ya kawo maganar neman sauyi? Ko kuwa dai duk yarfa ne irin na siyasa da nufin ɓata shugabannin da suka sadaukar da kansu domin al'umma, ba tunanin yadda aljihunsu zai yi kauri ba? Wataƙil waɗannan ayoyin tambaya za su amsa amo a zukatan masu sauraro idan suka saurari kalaman Aminu Samba na baya kafin zaɓe, lokacin da suke fafutuka kenan domin ganin shugabanci ya ɗauki saiti na hidimtawa al'umma. Bari mu leƙa taskar mu ta ajiya maganin wata rana.
Yanzu idan ka ɗau Dawanau, muna da kamfani sama da guda 70, duk shekara ana karɓar 100,000 ɗari. Muna da sikeli ya fi guda 500 a Dawanau, ana karɓar 50,000 50,000, 20,000 20. Akwai mota da in kai kilinin ana karɓar naira 2,000. Mutum ɗaya kamar ruhi zai ɗau mota sama da dubu. Naira 2,000 so dubu ina take? Me aka yi da ita? Ba siminti, ba ƙasa, ba yashi, ba renovation na masallaci, ba ƙasa, ba gyaran masallaci, ba fitila, ba komai, shekara 8.
Baka tunanin wannan kuɗi ko an ajiye shi ne a asusun ita kanta ƙungiyar mai bi in koje za ku iya samun shi?
Babu kuɗi a cikin asusu, kuma in mun zo za mu bincika shekara 8 mai aka yi. Muna kira ga al'ummar Dawanau, lokaci ya zo da za su zaɓe mu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da gaske muke, kuma za mu kawo canji, kuma za mu taimaki ƙungiyar Riɗi, kuma an daina magu-magu, an daina rufe kowa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman. Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.